Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa sojojin Najeriya sun sake kuɓutar da wata ɗaliban makarantar Chibok. Haka kuma ambaliyar ruwa ta yi sanadin ajalin mutane 50 a jihar Jigawa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta maido da shingen bincike. A ɓangaren labarin ƙetare, gwamnatin Taliban na bikin cika shekara guda cif da ƙwace mulki a Afghanistan. Sai ɓangaren labarin wasanni, Aubameyang zai zamansa a Barca, a gefe guda kuma United na neman kai da Ronaldo. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki sai ku kasance tare da ni Nasiba Adam Idris. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta yi nasarar kuɓutar da wasu 'yan makarantar mata huɗu waɗanda 'yan Boko Haram suka sace. Ɗaya daga cikin matan 'yan makarantar Chibok ce da aka sace shekaru 8 da suka wuce, kuma an same ta da ɗanta ɗan shekara 4. A ranar Juma'a ne sojojin suka kuɓutar da matan. Ba a sani ba ko sakin 'yan makarantar Chibok ɗin aka yi ko kuma kuɓutar da ita sojoji suka yi. A watan Afrilun shekarar 2014 ne dai 'yan Boko Haram suka sace ɗalibai a makarantar mata ta Chibok su 270, abin da ya harzuka 'yan Najeriya har aka yi kiraye-kiraye akan gwamnati ta yi ƙoƙarin kuɓutar da su. Da yawa daga cikinsu dai sun kuɓuta, yayin da wasunsu kuma aka musanya su da su domin sakin wasu 'yan ƙungiyar da gwamnati ta kama. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta fitar da sanarwar da ke bayyana buƙatar dawo da shingen binciken ababen hawa domin tsaurara matakan tsaro. Babban sufetan 'yan sanda IGP Alkali Usman Baba ne ya bayyana hakan yayin da yake karɓar rahoto kan al'amuran tsaro daga manyan jami'ai na shiyoyi daban-daban a ranar Lahadi. A cewarsa, akwai buƙata a tsaurara matakan tsaro a muhimman wurare kamar makarantu da asibitoci a dukkanin ƙasar nan, yayin da ake ci gaba da samun ƙaruwar ayyukan ta'addanci. Alkali Baba ya ce hakan zai bayar da damar duba ababen hawa a lokacin da za su shiga gine-ginen gwamnati. Kazalika Alkali Baba ya nemi haɗin kan 'yan ƙasa wajen baiwa jami'an sa goyon bayan gudanar da ayyukan su na tsare rayuka da dukiyoyi a yayin da za su riƙa gudanar da sintiri ba dare ba rana. Sai dai shugaban 'yan sanda ya umarci jami'an da alhakin hakan zai rataya a wuyansu da yin aiki cikin ƙwarewa ba tare da cin zarafin 'yan ƙasa da ma amsar na gora ba. Gwamnatin jihar Jigawa ta ce akalla mutane 50 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon mummunan ambaliyar da aka samu a sassan jihar. Shugaban hukumar agajin gaggawa a jihar Sani Yusuf ya shaida manema labarai cewar bayan mutuwar da aka samu, ambaliyar ta kuma rusa dubban gidaje, abin da ya kai ga tilasta wasu mutane samun mafaka a gine-gidan gwamnati. Yusuf ya ce gwamnatin jihar ta samar da sansanonin wucin gadi guda 11 domin kula da waɗanda ambaliyar ta shafa, cikinsu har da mutanen ƙauyen Balangu, inda ruwan ya rusa gidaje 237 ya kuma kashe mutane huɗu. Jihohin arewacin Najeriya da dama na fuskantar matsalar ambaliya saboda ruwan saman da ake ci gaba da shararawa. Cikin jihohin da aka samu ambaliyar har da Borno, Yobe, Kano, Jigawa da kuma jihar Gombe. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta ce dakarunta sun samu nasarar kashe gwamman 'yan bindiga a jihar Niger. Mai magana da rundunar Air Commodore Edward Gabkwet ne ya tabbatar da haka ranar Lahadi Abuja. Sanarwar da rundunar ta fitar ta ce a ranakun ƙarshen mako ne ta kai harin kan 'yan bindigan da suke maɓoya ga wani kwamandan ƙungiyar Boko Haram Aminu Duniya. A cewar Gabkwet, an kai wa 'yan ta'addan hari ne a lokacin da Duniya ke jagorantar wani taro da mayaƙan ƙungiyar a garin Kurebe na ƙaramar hukumar Shiroro. Sai dai rundunar ta ce babu tabbas ko shi ma Aminu Duniya ya mutu a harin. Haka na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan rundunar ta ce ta kashe wasu gwamman 'yan bindiga a yankin Galbi na ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna.
Gwamnatin tarayya ta yi asarar kuɗaɗen shiga sama da naira biliyan 3 tun bayan da ta dakatar da jigilar jirgin ƙasa tsakanin Abuja zuwa Kaduna. An dakatar da jigilar jirgin ƙasan ne bayan harin bom ɗin da 'yan ta'adda suka kai wa jirgin da ke hanyarsa ta zuwa Kaduna ɗauke da mutane 970. Maharan sun kashe kimanin 10 daga cikin fasojojin, suka yi garkuwa da wasu 60 baya ga waɗanda suka jikkata a sakamakon harin. A cewar wani bincike, a kullum hukumar sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya wato NRC na asarar naira miliyan 21.6 na tikitin jirgin ƙasa a tsawon kwana 140 tun bayan harin 'yan ta'adda akan jirgin ƙasan a ranar 28 ga watan Maris ɗin shekarar nan ta 2022. Binciken ya yi da cewa a kullum jirgin kan yi sawu takwas, kuma farashin matsakaicin tikiti 2,800 zuwa 3,000 ne, na kujerar alfarma kuma 6,000. Ƙididdigar ta yi nuni da cewa a duk sawu na jirgin mai ɗaukar mutum 900 zuwa 1,000, gwamnati za ta samu naira miliyan 2.7 idan aka sanya farashin tikiti a naira 3,000. Sawu takwas rana guda kenan za a samu naira miliyan 21.6, a mako guda kuma naira miliyan 151.1 za a samu daga sayar da tikiti. Wasu ƙwararru da muka tattauna da su sun bayyana cewa asarar da dakatar da sufurin jiragen ƙasan ke haifarwa ba na kuɗin sayar da tikiti ba ne kawai. Binciken ya gano harkokin kasuwancin 'yan tireda da sauransu da suka dogara da zirga-zirgar jirgin a tashar jirgi da ke Idu da Kubwa Abuja da kuma Rigasa a Kaduna sun tsaya cak. Da kuma a ɓangaren labarin ƙetare, gwamnatin Taliban ta ayyana wannan ranar Litinin ɗin a matsayin ranar hutu don murnar ta da ta yi nasarar karɓe iko tare da tilastawa rundunar Amurka ficewa daga cikin ƙasar Afghanistan bayan shafe kusan shekaru 20 da Amurkan ta yi da sunan son samar da zaman lafiya a ƙasar. Sai dai rahotanni na ƙungiyoyi masu agajin a ƙasar sun nuna yadda Afghanistan ta sake tsintar kai a cikin tsanani na talauci da kuma zarge-zarge na tauye haƙƙi da cin zarafin mata da 'yan mata da kuma hana su neman ilimi. Idan za a iya tunawa, a ranar 15 ga watan Agustan bara ne Taliban ta hamɓarar da gwamnatin Ashraf Ghani, wanda daga bisani ya tsere daga ƙasar ya kuma nemi mafaka a Dubai. To sai kuma ɓangaren labarin wasanni, inda Barcelona ta yi watsi da tayin fam miliyan 12 da Chelsea ta miƙa mata kan ɗan wasan gaba ɗan ƙasar Gabon mai shekara 33 Pierre Emerick Aubameyang. Kazalika shi ma ɗan wasan ya ce yana son ci gaba da taka leda a Barcelona. Barcelona na son a biya ta fam miliyan 23 kafin ta rabu da Aubameyang, wanda ya koma Spaniya kyauta a watan Fabrairu. Sai dai kocin Barca Xavi ya buƙaci ƙungiyar ta sake ɗauko Lionel Messi, ɗan wasan gaba mai shekara 35 daga Paris Saint-Germain. A gefe guda kuwa, Manchester United ta yi wa AC Milan da Inter Milan ta yin sayar da Cristiano Ronaldo, sai dai dukkanin ƙungiyoyin na gasar Serie A sun yi watsi da damar ɗaukan ɗan wasan gaban na ƙasar Portugal mai shekara 37. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran namu yau, amma kafin na sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumuntar mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukansu a Unity TV. To a madadin kwa da kuwa, musamman ma Bashir Musa da ya tace mana labaran namu na yau, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da kasancewa da tashar ta Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.